الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Nurul Huda da yake wannan gari mai albarka na Arlit, a wannan rana ta Litinin wacce ta daidai da ranar 6 ga watan Ramadan, hijira 1447, wanda ya daidai da ranar 23 ga watan 2, 2026 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a cikin wannan wata mai albarka na Ramadan, wanda muna karatu a cikin Suratul Tauba tare da tafsirin Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an. Wannan ne majalisi na 44 a cikin karatunmu na wannan sura, shine kuma na shida a cikin wannan wata mai albarka na Ramadan. Yau da izinin Allah ta'ala za mu tashi aya ta 67. Kafin nan akwai tambayoyi da 'yan uwa suka aiko. Mai tambaya na farko yana tambaya akan wajen abin da ya shafi nisabin zakka, nisabi na zakka. Kamata yi a yi kiyasi da zinari ko kuma kamata ya yi a yi kiyasi da azurfa? Cikin biyun wanne ya fi dacewa a yanzu a yi kiyasi da su, wanda dukkaninsu guda biyun nisabi ne da shari'a ta bayar? Yadda manzon Allah ya bayar da zinari a matsayin, wato ya bayar da nisabin zinari, haka ya bayar da nisabin azurfa, saboda su a wancan lokaci zinari da azurfa shine kuɗinsu, da su suke amfani a matsayin kuɗi, a yi da nanir da zinari, a yi da rahim da azurfa. To idan mutum ya mallaki wato zinarin da ya kai dinari 20, dinar 20, wanda zai kai kamar garam 85, wanda kuma iyar 24 shi ake magana, zinari wanda ya fi kyau, wanda yake iyar 24, shi ne garam ɗinsa 85 yake isa zakka. Idan kuma mutum ya mallaki azurfa wadda garam ɗinta ya kai 599, 599, 600 ba biyar kenan, garam 596, a 95, 595, to wannan azurfa ɗin ta isa zakka. To kuɗin da muke da su a yanzu wanda ba zinari da azurfa ba, to ana kiyastawa ne ko da zinari ko da azurfa. To a wancan lokaci da zinari da azurfa ɗin nisabin su yana tafiya ne kafaɗa da kafaɗa. Idan kana da garam 1 na zinari, wannan idan kana da garam 85 na zinari, shine abin da zai saya maka garam 595 na azurfa. Kenan kowane garam ɗaya na zinari a da, a wancan lokaci, zai saya maka garam 7 ne kawai na azurfa. Kowane garam guda ɗaya na zinari zai saya maka garam 7 ne kawai na azurfa a wancan lokaci, saboda azurfa yana da kima a wancan lokaci. Amma a yanzu sai abin ya zama an samu rata mai yawa. Yanzu garam ɗaya na zinari abin da zai saya kusan garam 200 na azurfa. Garam ɗaya kawai, daga 7 an dawo 200. Garam ɗaya na azurfa yanzu abin da zai saya maka kusan garam 200 na azurfa. Idan an je kasuwa, kuɗin azurfa, garam ɗaya na azurfa bai wuce dala 80 ba, amma garam ɗaya na zinari zai iya kai jika 80 ko ma sama da haka, zai iya kai jika 80. To sai zama nisabin azurfa, inda azurfa za a kiyasta, in dai da azurfa ne za a yi kiyasi.
In mun ɗauke ta a matsayin kowane garam guda ɗaya na azurfa jika 80, abin nan jika dala 8, abin nan dala 80, kowane garam ɗaya dala 80. Idan ka buga 80 80 gida 595, zai baka jika 238. Suka shekara sun isa zakka. In kai kiyasi da azurfa, in ka da wanda ka ajiye kuɗi wanda ba ka taɓa su ba har sai da suka shekara, jika 288, to kai wanda ka fitar da zakka inda azurfa za a yi kiyasi. Idan muka ɗauki garam ɗin zinari cewa yanzu a ce misali guda ɗaya jika 80 yake, garam 85 na zinari zai kai kusan miliyan 6 da jika 800, miliyan 6 da jika 800 kenan. Idan da zinari za ka yi kiyasi, sai in ka mallaki miliyan 6 da jika 800 sun shekara sannan ka fara fitar da zakka. Sun shekara ba a taɓa su ba sannan ka fara fitar da zakka. To kaga wannan kafin wannan lokacin ai talaka ya riga ya sha wahala, talaka ya mutu kafin wannan lokacin. In sai har sai ka mallaki miliyan 6 da kusan miliyan 7 sannan ka fara zakka, sannan talaka ya kaɗe. Shi yasa malaman Hijaz irin su Sheikh Usaimin, Ibn Baz, fatawar lajnati da'ima, duk suka ba da fatawa cewa yanzu a dawo a riƙa yin kiyasi da azurfa maimakon zinari. A ƙyale zinari saboda shi ya tafi da nisa. Wannan ya cikin hikimar shari'a dama aka ba da nisabi, aka ba da kiyasi biyu, aka ba da abubuwa guda biyu wanda za a yi kiyasi da su, zinari da azurfa. Yanzu zinari ya tafi, sai mu dawo amfani da azurfa. Fatawar mutanen Misra da mutanen irin su Maroko da sauransu su ne suka ce a yi amfani da zinari ya fi azurfa, don saɓani aka samu. To da yake munan muna Afirka, sai muka fi karkata ɓangaren fatawarsu, amma fatawa mafi kyau mafi ƙarfi ita ce wannan. Domin idan aka yi amfani da azurfa wajen kiyasi, wannan shine zai sa talaka ya samu sauƙi. Wanda ya mallaki jika 300 ma zai yi zakka. Amma idan muka ce da zinari za mu yi kiyasi, to sai mutum ya mallaki kusan miliyan 7. To kaga wannan sai zama ya saba da maqsad na shari'a. Manufar shari'a na shar'anta zakka dan a samawa talaka sauƙi ne, ba dan a samawa masu kuɗi sauƙi ba. To fatawar mutanen Misra tana samawa masu kuɗi sauƙi ne. Ita kuma fatawar mutanen Hijaz, mutanen Makka, malaman Makka da sauransu, in an tsallaka, ita kuma tana samawa talakawa sauƙi ne. A lokacin da Allah ya shar'anta zakka, ya shar'anta ne don ya samawa talakawa sauƙi ko ya shar'anta ne don ya samawa masu kuɗi sauƙi? Talakawa. Kun gane inda fatawar mutanen Makka ta yi ta firin jayi ko mutanen Hijaz, malaman Hijaz. Kenan a dawo yin amfani da azurfa shine abin da ya fi dacewa a yanzu fiye da zinari. Mai tambaya na biyu yana tambaya akan mace ce take azumi, da zaran ta ɗauki azumi za ta ga jini ya zo mata, amma in ba ta ɗauki azumin ba jini ba zai zo ba, sai in ta ɗauki azumin ne take ganin jini, har ma take tunanin cewa yunwa ce take janyo mata jinin. To menene hukuncin azuminta? Irin wannan jinin shi ake kira addamul fasid. Matukar jinin azumin ne yake janyo shi, to ba jinin al'ada ba ne, jini ne na rashin lafiya. Zaka ba zai karya mata azumi ba, ba zai hana ta sallah ba. Kowace sallah in za ta yi kawai ta je ta yi tsarki, ta yi arwalla, ta ci gaba da ibadanta. Baya hana azumi, baya hana sallah, saboda jini ne na rashin lafiya, ba jini ba ne na al'ada. Dalili kuma baya zuwa sai in ta ɗauki azumi. Wannan shi ya nuna cewa ba jinin al'ada ba ne. Ina fata an fahimta. Da haka irin wannan matar ko ita wannan matar da ire-irenta, azumin su ba abin da ya shafi, ba abin da ya same shi. Tambaya ta uku ta ƙarshe, wannan yana tambaya akan hukuncin mutumin da yake da cutan sukari, ko mutum ne yake da cutan sukari. To bara ya ɗauki azumi, da azumi ya kai zuwa ƙarshe-ƙarshe sai jikinsa ya rauni, wanda har ya kasance bayan azumin ya kwanta ya yi jinya mai tsawo yana fama da jikinsa. To bana ma ya sake ɗaukar azumin kuma sai ya sake jin irin matsalolin da ya fara ji bara, wanda har suka kai shi ya kwanta. To sai in ya ji irin wannan matsalan ta fara sai ya ajiye azumi. In ya ji jikinsa ya ɗan kama ƙarfi kuma sai ya ɗauka. Kenan zai iya kamar kwana 2 yana azumi, kwana ɗaya bai yi ba misali.
Ko kwana 3 yana azumi, kwana 2 bai yi ba. To shine yake tambaya hakan da yake yi in babu laifi. Babu laifi, babu laifi, ka ci gaba da yin haka. Fattaqullaha mastata'tum. Lokacin da ka ji jikinka ya rauni, ka ajiye azumi. Lokacin da ka ji jikinka ya kama ƙarfi, sai ka ci gaba da yi. Idan azumi ya zo ƙarshe, sai ka lissafa nawa ka samu, nawa ka rasa. To can zuwa gaba, idan kuma ka ji jikin ya kwari, sai ka riƙa ramawa da kaɗan da kaɗan har mutum ya rama bashin da ake bin sa. Allah ya bashi lafiya, ya ba wa dukkan marasa lafiya lafiya. Sai wani ɗan uwa da yake neman addu'a, ɗan uwa ne kuma kusan aboki ne gare ni, ko in ce amini, abokin shawara. To yana da zama ƙasan Algeria, mutunan wajenmu ne, amma yana da zama a ƙasan Algeria ne. To sai irin matsalolin nan na Algeria ya sa aka kwaso shi can, yake da zama da iyalinsa duka. Aka kwaso shi da shi da iyalan gaba ɗaya, aka dawo da sunan Nijar. To yanzu yana nan yana ta fafutuka, bai saba da sana'o'i a nan ba, yana ta fafutukar irin sana'ar da ya kamata ya yi wadda zai tsaya ya kula da iyalinsa kafin a ga abin da hali ya yi. Sannan kuma akwai ɗansa, tun da suka zo bayi da lafiya, ɗansa yaro ne ƙarami, tun da suka zo bayi da lafiya. To shine yake neman addu'a, Allah ya bashi yadda zai yi. Muna addu'a Allah ya baka yadda za ka yi, Allah ya sama maka mafita a cikin al'amarinka, ya baka kasuwancin da ya dace da kai. Sannan yaron da bai da lafiya, Allah subhanahu wataala ya bashi lafiya, Allah ya bashi lafiya. Shi ma wani yana cewa za su yi bulaguro zuwa wajen Burkina, suna barin addu'a Allah ya ba su sa'ar tafiya. Muna addu'a Allah ya ba su sa'ar tafiya, Allah ya sa a je lafiya a dawo lafiya, Allah ya sa kuma a dace da abin da aka je nema. Malam zai karanta faɗin Allah ta'ala: almunafiquna wal munafiqatu ba'duhum min ba'd.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. المنافقون والمنافقات بعضهم من بعض يأمرون بالمنكر وينهون عن المعروف ويقبضون أيديهم نسوا الله فنسيهم إن المنافقين هم الفاسقون.
Allah ta'ala ya ce: almunafiquna wal munafiqatu ba'duhum min ba'd ya'muruna bil munkari wa yanhauna 'anil ma'rufi wa yaqbuduna aydiyahum nasu Allah fanasiyahum innal munafiqina humul fasiqun. Malam Gumi, Allah ya ji kansa da rahama, ya ce ba'da dhikri namazija min aqwalil munafiqin wa amalihim wa tasawuratihim, bayan ambatan wasu misalai na maganganun munafikai da muka ji a baya, da ambatan wasu daga cikin ayyukansu da tasawurat ɗinsu, amada ila taqriril munafiqina bi sifatin amma. Allah sai ya karkata zuwa ga tabbatar da munafikai da sifar su wadda take gamammiya. Wa arda sifat ar-ra'isiyya allati tumayyizuhum. Sannan Allah ya karkata zuwa ga ya bijiro da siffofinsu wanda suke manya-manya, siffofinsu na asali wanda suke bambance su daga wanda ba su ba, allati tumayyizuhum anil mu'minina as-sadiqin, irin siffofin da suke bambance su daga mu'minai masu gaskiyar imani. Ma'ana a ciki Allah zai ambaci siffofi da za su bambance maka munafikai daga masu imani. Wa tahdidil azab, huwa tahdidal azab alladhi yantadhiruhum ajma'in, da kuma wato tsoratar da su da azabar da take jiran su gaba ɗayan su. Faqala, ya ce: almunafiquna wal munafiqatu ba'duhum min ba'd. Yace munafikai maza da munafikai mata sashin su daga sashi ne, ai mutashabihuna fid dini, suna kamantacceniya a addinin su, ka ab'adi shay'il wahidi, kamar sassan jikin abu ɗaya haka suke, sashen su daga sashi ne. Ya'muruna bil munkari, suna yin umarni da abin da yake munkar ne. Mala ya ce al-kufr wal ma'asi, suna yin umarni da kafirci da ayyukan sabo. Wa yanhauna 'anil ma'rufi, kuma suna yin hani game da abin da yake sananne a shari'a, wanda shine al-iman wa ta'a, suna hani game da abin da ya shafi imani da biyayya ga Allah da manzansa. Wa yaqbuduna aydiyahum, kuma suna jinke hannayensu, anil infaqi fi ta'ati, anil infaqi fi ta'ati, wa huwa kinayatun anil shuh.
Ce suna jimke hannayensu daga ciyarwa a cikin ayyukan da'a, wanda wannan kinaya ce ta rowa wadda take nuna cewa su marowata ne. Sai ce nasullaha, sun manta Allah, fa nasiyahum. Nasullaha, sun manta Allah, ay taraku dinallah, sun bar addinin Allah, sun yi kamar sun manta da shi. Fa nasiyahum, su ma sai Allah ya bar su, ay tarakahum min lutfihi, sai Allah ya bar su daga tausasawarsa, bai sa su cikin waɗanda yake tausayawa ba. Innal munafiqina humul fasiqun, lalle munafikai su ne fasikai. Kari akan abin da malam ya faɗa, dangantakar ayar da wadda ta gabata, wannan ayar kamar sharhi ne na wani nau'i na daban daga cikin nau'uka da suke nuna wato munin al'amarin munafikai. Wani nau'i ne daga cikin nau'uka na kunyatarwa ga munafikai da kuma nuna munanan ayyukansu. Manufar kawo wannan, so ake ayi bayani game da cewa da mazansu da matansu duka ɗaya suke a wajen hukunci, a wajen abin da ya shafi munafirci. A cikin wa'annan munanan ayyuka na munafirci, a cikin wa'annan munanan ayyuka, da mazansu da matansu duka ɗaya suke, ba su da bambanci. Sannan kuma ayar kariya ce ko katangancewa ne daga kar su munafikan su yi zaton cewa yafiyar da Allah ya ce zai yi ga wa'insu, in na'fu an ta'ifatin minkum, a can ayar da ta gabata, idan har mun yi yafiya ga wata tawaga daga cikinku, to za mu yi wa wata tawaga azaba. To kada munafikai din su yi tsammanin cewa wannan yafiyar za ta shafi wani ɓangare daga cikin munafikai ne. Kar su yi tsammanin cewa wannan yafiyar za ta shafi wani ɓangare daga cikin munafikan. Shi yasa aka biyo baya da wannan bayani, aka nuna cewa munafikai duka ɗaya suke, ba wani munafikin da ya fi wani. Karka ce wannan munafikin ya fi wannan, da ka shi wannan munafikin za a yafe masa amma wannan ba za a yafe masa ba. A'a, wanda za a yafe wa cikinsu su ne wanda suka tuba, wanda suka tuba daga munafurci suka gyara imaninsu, su ne wanda Allah zai yafewa. Amma munafurci da munafiki ƙarami da munafiki babba, ba'duhum min ba'd. Sannan mazansu da matansu su ma ba'duhum min ba'd. Kar ka yi tsammanin cewa maza ne kadai hukuncin ya shafa banda mata. Yadda ba za a yafe wa mazan ba, to haka ba za a yafe wa matan ba, matuƙar sun mutu akan munafurci ba su tuba ba. Dan a nuna abin da yake bambanta munafiki ko abin da yake bambanta azabar ko rashin azabar shine munafurci da imani. Wanda yake munafiki to za a yi masa azaba, wanda yake mumini kuma Allah subhanahu wataala zai yafe masa daga abin da ya aikata na kuskure a baya. Shi yasa ya ce almunafiquna wal munafiqatu ba'duhum min ba'd, munafikai maza da mata sashin su daga sashi yake. Munafikai maza da mata su wane ne munafikai? Su ne alladhina yuzhiruna almuslimina al-imana bi alsinatihim wa yubtununa al-kufra fi qulubihim. Su ne wanda suke bayyana wa musulmai imani da harsunan su, a bakin su zaka ji imani, amma suna ɓoye kafirci a cikin zukatansu. To su wa'annan hum sinfun wahidun mutashabihuna fi kufrihim wa nifaqihim, sinfi ɗaya ne, suna kamantacceniya a kafircinsu da munafircinsu, suna kamantacceniya a wajen ɗabi'unsu da halayensu. Ba'duhum awliya'u ba'd fi sifatin nifaq, sashin su suna taimakawa sashi a wajen wannan sifa ta munafirci. Wannan yayi kama da abin da mutum yake cewa anta minni wa ana minka, kai daga gare ni kake, ni ma daga gare ka nake. Ma'anansa amruna wahidun la mubayanata fihi wala mukhalafa, al'amarinmu da ni da kai duka ɗaya ne, ba wani bambanci. Me yasa? Li annahum ishtaraku fi nifaq. Allah ya ce sashin su daga sashi yake saboda sun yi tarayya a wajen munafirci. Fashtaraku fi tawalli ba'dihim ba'da, sai suka yi tarayya wajen jibintar junansu. Sai zama a cikin wannan akwai yankewa muminai yin walaya da munafikai, kamar an nuna cewa babu wata wulaya, ba wata dangantaka tsakanin muminai da munafikai, ba wata wulaya. Wulayar mumini ta ‘yan uwansa muminai ce, kamar yadda wulayar munafiki yana yin ta ne da ‘yan uwansa munafikai, ba'duhum min ba'd. Faɗin Allah da ya ce almunafiquna wal munafiqatu, an samu munasaba hasana a yayin da aka samu ƙarin almunafiqat a cikin wannan ayar.
A can baya duk ana maganar munafikai maza ne, nan kuma sai aka samu ƙarin munafikai mata. Wannan an yi haka dan a nassanta cewa su ma munafikai mata ɗin duka ɗaya suke da mazan wajen hukunci, su ma su samu nassi nasu na kansu, mazansu da matansu duka ɗaya ne, dan kar wani ya samu a cikin tunaninsa cewa waccan yafiyar da aka ambata za ta shafi matansu. Wannan yafiyar ba za ta shafi hatta matansu ba, saboda duka ɗaya suke da mazan. Kar wani ya tsammanin cewa za a kama mazan ne da laifi kadai banda mata. A'a, so ake mutane su san cewa munafikai mata suna da wani kaso da suka yi tarayya da shi ko suka yi tarayya a cikinsa da mazan a cikin munafirci, don mutane su ji tsoronsu yadda suke jin tsoron munafikai maza, to su riƙa jin tsoron munafikai mata, kar su yi sakaci da su. Sannan kuma an yi haka don a yi shagube ga halayyar su matan, don a nuna yadda suke da cikakkiyar dangantaka, yadda su mata munafikai su ma suke da cikakkiyar alaƙa da dangantaka da kafirci da munafurci, cewa su ma suna da munafurci da kafirci na asali irin yadda mazan suke da shi. Allah ya ce almunafiquna wal munafiqatu ba'duhum min ba'd. Sai Allah ya sifata munafikai din maza da mata cewa ba'duhum min ba'd. Mu kiyaye wata balaga a nan, ya ce ba'duhum min ba'd, sashin su daga sashi ne. Amma a can gaba insha Allah za mu zo kan ayar da Allah zai ce wal mu'minuna wal mu'minatu ba'duhum awliya'u ba'd. Mu'minai maza da mata sashin su waliyai ne ga sashi. Nan ba a ce awliya'u ba a wajen munafikai, ba a ce ba'duhum awliya'u ba'd ba, sai aka ce ba'duhum min ba'd. Amma a wajen mu'minai sai aka ce ba'duhum awliya'u ba'd, saboda su munafikai zukatansu ne suka yi kamantacceniya da ayyukansu. Shi yasa in ka gansu sai ka yi tsammanin duka ɗaya suke, tare suke, kansu ɗaya, amma wa qulubuhum shatta, tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Za ka yi tsammanin tare suke, kansu ɗaya, to amma zukatansu a rarrabe. Kan ne aka haɗa kawai don wata manufa, amma zukatan a rarrabe suke, kowa na jin haushin wani. Duk inda taron munafikai suke haka yake, amma in ka gansu sai ka yi tsammanin tare suke. Don haka saboda su zukatansu, su munafikai ba, wato zukatansu ba wai sun haɗu ba ne akan soyayya ko walaya, ba wulaya bace ta haɗa su, ba soyayya bace ta haɗa su. Sun haɗu ne akan wata manufa da suka yi tarayya a ciki ta cimma wasu bukatunsu na duniya. In sun cimma buƙatar za su rabu da juna, in ba su cimma ta ba za su rabu da juna, za su dawo suna zagin juna. Saɓanin muminai masu imani, wanda za ka samu mumini yana son ɗan uwansa mumini. A kowace mumini yana taimakon ɗan uwansa mai imani ko da baya nan, ko da baya nan, ko da baya gani, zai ƙoƙari ga ya taimake shi da addu'a. In yayi nisa ya taimaki iyalinsa, ya taimaki ƴaƴansa, ya yi kaza. Ko da yana raye ya taimaki ƴaƴansa da iyalin, in ya rasu ya taimaki ƴaƴansa da iyalinsa. Ba wai yana taimaka masa ba ne dan yana ganin idansa, yana taimaka masa ne dan Allah, saboda wannan wulaya ta imani da ta haɗa su. Ko da gidajensu yayi nesa da juna, suna taimaka wa juna. Ko da zamani tsakaninsu yayi nisa da juna. Muminai tun a lokacin sahabbai da muminan da suke rayuwa a yanzu, sashen su majibinta al'amuran sashi. Waɗancan sun karantar da ilimi sun bar mana, mun zo mun gada, mu kuma yanzu muna musu addu'a da fatan alkhairi. Sashen mu yana jibintar sashi. Sai zama ba'duhum min ba'd da aka ambata game da munafikai, sai yake nuna cewa sashen su daga sashi ne saboda babu wulaya, kawai wata manufa ce ta duniya ta haɗa su. To kuma haka mabiya, munafurcin mabiya, karkai tsammanin cewa gini ne akan munafurcin na ƙasa da su, wato karkai tsammanin cewa gini ne akan munafurcin na sama da su. Karkai tsammanin wato munafurcin ƙananan munafikai mabiya ya ginu ne akan munafurcin manyan. Su ƙananan ƙanana ne, su manyan su ne masu laifi. A'a, da ƙananan da manyan dukkaninsu masu laifi ne, dukkaninsu duka ɗaya suke a munafurci, duka ɗaya suke, saboda sun yi musu biyayya ne bisa son zuciya da daɗin rai, sun yi musu biyayya ne bisa taƙlidanci.
Suna ganin cewa ai manyan su ne ko iyayensu ne ko malaman su, sun san akan kuskure suke, sun san akan laifi suke, akan bid'a suke, amma suka ci gaba da bin su akan wannan abubuwa. Sun san cewa su munafikai ne, masu yi wa addinin musulunci zagon ƙasa ne, masu saboda wata manufa ta duniya suka ci gaba da musu biyayya, sannan ya musu suna bin su, duk da suka san gane manufar su ba mai kyau bace, amma dai wata manufa ta duniya ita ta sa suke bin su, suke musu biyayya. Shi yasa suka zamo duka ɗaya, da manyan da ƙananan, duka hukuncin su guda, ba bambanci. Amma muwafaqa da take faruwa tsakanin masu imani, wannan yana faruwa ne ba wai ta dalilin karkatar zuciya ko al'ada ba ko wata manufa ta duniya. Wulaya tsakanin masu imani tana faruwa bi sababin musharakati fil istidlal, saboda sun yi tarayya a wajen abubuwa na dalili da kafa hujja. Alqur'ani da sunna shine hujjarsu. Sannan kuma sun yi tarayya a cikin wani wato tawfiki ga mankatar da Allah ya musu. Allah ya wa wannan gamdakatar ya fahimci sunna, shi ma wannan Allah ya masa gamdakatar ya fahimci sunna. Sannan sun yi tarayya a cikin shari'a, wannan yana kan shari'ar manzon Allah, wannan yana kan shari'ar manzon Allah. Sai zama tsokar da ta haɗa su shine musulunci. Tsokar da ta haɗa su shine musulunci. Abin da ya haɗa su kamar kai ne jini ne ya haɗa ka tsakaninka da ɗan uwanka, uwa ɗaya uba ɗaya. To su kuma abin da ya haɗa su, tsokar da ta haɗa su shine mai musulunci. Don haka su duka ɗaya suke a cikin musulunci. Inna akramakum inda Allahi atqakum, wanda yafi karamci shine wanda yafi takawa a cikin su. Ɗayan su ba wai ta kalidanci yake yi da ɗaya ba. Ko yaushe mumini na farko ba ta kalidanci yake yi da na biyun ba, ba ta kalidanci yake yi da shi ba. Sannan ba wai yana bin sa ba ne makauniyar biyayya. Tsakanin malamai na muminai da almajirai na muminai, almajiran ba wai suna bin malaman ba ne bisa taklidanci ko bisa makauniyar biyayya. Idan mutum ya zama muƙallidi, to larura ce ta jahilci ta sashi, ya jahilci addini, dole ya samu wani malami da zai riƙa taklidanci da shi yana masa fatawa kafin ya samu ilimi, kafin ya samu ilimi sannan ya riƙa bibiyar dalilai. Taklidanci larura ne, taklidanci larura ce take janyo shi bisa ka'ida ta fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Ku tambayi masana, ku tambayi malamai in ku ba ku sani ba. To in ka samu larura ta rashin sani, sai ka tambayi wanda ya sani. To kaga larura ce ta kai mutum zuwa ga taklidanci a matsayinsa na mai imani. Amma babu taklidanci, kuma ba wai mabiya ko almajiran suna bin malaman ba ne ido rufe, a suna bin su ne ala basira, a bisa hujja. Malam da ya ce kaza, me hujjarsa? Da ya ce kaza, menene hujjarsa? To wannan shine yake bayar da ma'ana ta wulaya, saboda kalmar wulaya idan aka ambace ta tana bayar da shu'urin ikhlasi da tanasuri. Wulaya tana baka shu'urin tsarkin niyya a cikinta da kuma taimakawa juna. Saɓanin munafikai, ka anna ba'dahum nashi'un min ba'din fi madhamihim, ka ce dai sashin su ya bubbugo daga sashi ne a cikin ababen zargin su. Saboda wannan sababin ne Allah ta'ala ya ce ba'duhum min ba'd, kamar sashin su ya bubbugo daga sashi. Amma su masu imani da yake sha'anin su wulaya ce da take kunshe da ikhlasi da ƙoƙarin taimakawa juna dan Allah, sai Allah ya ce ba'duhum awliya'u ba'd. Haka Allah ya ce munafikai maza da munafikai mata sashin su daga sashi yake, mabubbugar su ɗaya. Ya amuruna bil munkari wa yanhauna 'anil ma'ruf, suna yin umarni da abin da yake munkar ne. Wannan tafsil ne li janibin min razailihim, wannan ana yin tafsili ne game da wani sashi na munanan al'amuransu. Yace ya amuruna ghayrahum, suna umurtar waninsu bil munkari, ay bi kulli ma tastankiruhu ash-shara'i wa tastaqbihuhu al-uqul, suna umurtar waninsu da dukkan abin da shari'o'i suke inkarinsa, lafiyayyen hankali yake kyamarsa. To wannan shi suke umurtar mutane. Wa yanhauna anil ma'ruf, sannan suna hana game da abin da yake, suna hani game da abin da yake ma'ruf ne, ma'ana suna hana dukkan abin da imani yayi kira zuwa gare shi, lafiyayyen zukata suka wajabta shi, to suna hana wannan abin da zuciya mai lafiya ta yadda da shi, ta gamsu da shi, Imani yake kira zuwa gare shi, to hana mutane suke yi wannan. Ya'muruna bima yubghiduhu Allah wa yunkiruhu, suna yin umarni game da abin da Allah yake kinsa, yake fushi da shi, min al-kufri wal ma'asi, na kafirci da saban Allah. Wa yanhauna 'anil ma'rufi, kuma suna hana game da aikin, suna hani game da aikin alkhairi, alladhi yuhibbuhu Allah wa ya'muru bihi, irin alkhairin da Allah yake so, yake umarni da shi, min al-imani wal amali salih. Duk abin da ya shafi imani da aikin kirki, al'adar munafikai ne su ga sun hana wannan. Yanzu ka gano wannan sifar, duk wanda kaga yana da irin wannan sifar, to yana da sifa ta munafikai. Horo da mummuna, duk abin da Allah yake so, hankali ya yadda da shi, zaka ga baya son shi, zaka ga baya umarni da shi, hani yake game da shi. Amma duk abin da Allah baya so, lafiyayyen hankali bai gamsu da shi ba, sai kaga wannan shine abin da yake so, shine abin da yake ƙoƙarin taimakawa. Duk wanda yake da irin wannan sifa yana tare da sifa ta munafirci. Akan wannan ƙaunin sai ya zama jumlar sabuwar jumla ce, ta zo ne wato don ta tabbatar da abin da jumlolin da suka gabata suka kunsa, sannan ta ƙara mana haske game da kasancewar munafikai, yadda suka kasance kishiyar muminai, hannun riga. So take ta yi mana ƙarin haske ta yadda za mu tantance, mu bambance tsakanin muminai da munafikai. Abubuwa ne guda biyu da suka yi hannun riga, amma ta yaya za mu iya bambanta su tare da cewa tare suke, tare suke sallah a masallaci, tare suke kaza, tare suke kaza? Ya za mu gane su? To mu yi amfani da wa'annan sifofin, da su za mu yi amfani don bambance tsakanin munafikai da masu imani. Bayan wannan sifa da muka ji tasu, cewa suna taimakawa junansu, sannan suna horo da duk abin da yake mara kyau ne, suna hani game da abin da yake mai kyau, sannan wa yaqbiduna aydiyahum, sannan kuma suna jinƙe hannayensu. Faɗin Allah wa yaqbiduna aydiyahum, qabdul yadi kinaya ce anil bukhli wash shuhi, kinaya ce game da ruwa, wato kinaya ce game da ruwa. Da aka ce suna jinƙe hannuwansu, ba wai haka suke su jimƙe hannunsu ba, ba haka ake nufi. A wannan kinaya ta ci cewa ba sa me, ba sa kyauta, ba sa bayarwa. Domin asali a tattare da wannan kinaya, abin da yasa aka yi kinaya da wannan qabdul yadi, aka yi amfani da shi ana nufin ruwa, saboda shi al-mu'ti ya muddu yadahu wa yabsutuha bil ata. Duk wanda zai bayar da sadaka ko kyauta, zaka ga yana miƙar da hannuwansa, yana buɗe su domin ya bawa wanda zai bawa abin da zai bashi. To sai aka cewa wanda yake hanawa, yake rowa, sai aka kira abin da yake yi da qabdul yadi, aka ce qabada yadahu, ya jimƙe hannunsa. Sai zama kinaya ce an buklihim wa shuhihim, cewa maruwata ne, ba sa kyauta, ba sa sadaka. Domin shi al-insanu safi, dan adam mai yawan kyauta, yabsutu yadahu bil ata, shimfiɗa hannunsa yake yi lokacin bayarwa. Bi khilafil mumsikil qutur, sabanin mai jimƙewa mai ƙwauro, fa innahu yaqbidu yadahu an zalika, shi jimƙe hannunsa yake daga yin kyauta, baya kyauta. Kenan yana daga cikin sifofin wa'annan munafikan cewa su maruwata ne, ba sa bayar da dukiyoyinsu ta fuskokin da shari'a ta yi umarni, jimƙe hannayensu suke yi, ba sa fitar da zakkar dukiyoyinsu, sannan ba sa amfani da dukiyarsu daga dukkan abin da ya wajaba a kansu na infaki, duk wani abu da ya wajaba a kansu na infaki, balantana kuma a yi maganar sadaka ta taɗawu'i. Idan ana maganar jihadi, a kawo a taimaka wa addini, ba sa ba da gudunmuwarsu ana, sai inda ake taimaka wa shaidan, ake taimaka wa saɓan Allah. An ce ana kokowa, zai ba da miliyan 10. An ce ana ƙwallo, zai ba da miliyan 10. An ce ana gasar sarauniyar kyau, zai ba da miliyan 20. Amma ana gina markaz, ana gina masallaci, ana gina gidan marayi, ba zai ba da kodala ba. Duk wani abu da ya shafi taimakon addini da taimakon bayan Allah, ba ka samun sa'ana. Ibn Taymiyya yake cewa da Allah ya ce wa yaqbiduna aydiyahum, Mujahid yake cewa yaqbidunaha anil infaq fi sabilillah, suna jimke hannayensu daga ciyarwa a cikin hanyar Allah. Shi Mujahid ya fassara da jim, wato ruwa da dukiya. Amma Qatada, inji Ibn Taymiyya, ya ce da Allah ya ce yaqbiduna aydiyahum, yana nufin yaqbiduna aydiyahum an kulli khairin. Qatada ya fassara cewa munafiki suna Daga dukkanin alkhairi, ba na dukiya kaɗai ba, ba alkhairin dukiya kaɗai suke jinƙe hannunsu ba, duk wani alkhairi jinƙe hannunsu suke yi, ba sa yi. Duk abin da zai zama alkhairi ne, ci gaban musulunci ne, ci gaban musulmi ne, jinƙe hannayensu suke yi, jinƙe hannayensu, ba sa bayarwa. Ya ce fa mujahidun ashara ila naf'i bil mali, Mujahid sai yayi ishara zuwa ga amfani da dukiya, ba sa yi. Wa Qatada ashara ila naf'i bil mali wal badan, shi kuma Qatada sai yayi ishara zuwa ga mai ciyarwa da dukiya da gangar jiki, duka ba sa yi. Yadda ba sa taimakawa da dukiyarsu, haka ba sa taimakawa da gangar jikinsu. Wannan magana Ibn Taymiyyah yayi ta a cikin Iqtida'u Siratal Mustaqim, juz'i na farko, shafi na 106 zuwa shafi na 107. A nan sai Allah ya takaita munkarinsu da ya ce suna yin horo ko suna yin umarni da mara kyau, abin da yake munkar ne, suna hana abin da yake ma'aruf ne. Da Allah ya tashi ambaton wasu daga cikin laifuffukansu, sai ya takaita akan ambaton wannan laifin guda ɗaya, tare da cewa ba shi kaɗai suke aikatawa ba, amma sai Allah ya ambaci qabdul yadi, suna jinke hannayensu, ba sa kyauta. Me yasa a cikin dukkanin laifuffukansu ba ambaci kowanne ba sai jinke hannu? Li'annahu sharruha wa asharruha, saboda duk cikin ɗabi'o'in munafikai jinke hannu ɗin shine mafi sharri. Jinke hannu su ki taimakawa addini da dukiyarsu da rayukansu shine mafi sharri. Me ya amfanin ka zama musulmi? Me ya amfanin ka zama mumini? Ba dan ka taimaki addini ba, ba dan ka taimaki ƴan uwanka muminai ba? To su ba sa yi, ba sa yin wannan. Shi yasa sai aka ambaci wannan daga cikin munanan ayyukansu, domin shi ne mafi ƙarfin dalilinsu da yake nuna cewa su munafikai ne. Daga cikin dalili mai ƙarfi da yake nuna munafiki, kasa ciyarwa. Me yasa? Saboda bai yi imani da sakamakon da Allah ya faɗa ba, bai yi imani da sakamakon da manzo Allah ya faɗa ba. Manzo Allah ya ce ma naqasat sadaqatun min mali, zakka ba ta taɓa tauye dukiya ba. In dai an cire wa dukiya zakka, sai dai ta ƙara albarka. Bai yi imani da wannan faɗa ta manzon Allah ba. Allah ta'ala ya ce duk abin da kuka bayar, ko ma menene na dukiya, fa huwa yukhlifuhu, zai maye muku shi, zai mayar muku da shi. Ba su yadda da wannan ba. Allah ya ce misalin wanda zai ciyar da dukiyansa fi sabilillahi kamar wanda zai shuka ƙwayar wani abin shukawa ne kamar gero, hatsin ya fito ya yi zangarku guda bakwai, kowace zangarniya ta ba da ƙwaya bakwai, abin nan ta ba da ƙwaya 100, zanga bakwai kowace ta ba da ƙwaya 100, 700. Ya sa guda ɗaya ya girbi 700. Wallahu yudha'ifu liman yasha, Allah kuma yana lillinkawa ga wanda ya so. Bai gamsu da wannan ba, bai yadda da wannan ba, domin inda ya yarda da za a ga yana ciyarwa. Da haka duk wanda kaga yana ɗaukan dukiyarsa yana ciyarwa a cikin addini, ya taimaki addini, ya gina markazi, ya gina masallaci, ya gina gidan marayi, ya sa hannu a aljihu ya huɗu zunzurutun kuɗi, ya sayi abinci ya rabawa mutane a watan Ramadana da lokutan da ake cikin tsanani, wannan alama ce ta imani. Wanda kuma an san yana da dukiyar, amma ka samu ko irin masallacin nan na irin Allah ga naka, irin ɗan masallacin nan na sahu mutum biyar ya kasa ginawa, tare da cewa ya mallaki miliyoyin kuɗi, amma ya kasa gina irin ƙaramin masallacin nan sahu ɗaya mutum biyar a gefen gidansa ya kasa ginawa. Balantana a ce ya siyo shinkafa, ya siyo abinci, ya kaza, ya taimaka wa bayan Allah. Balantana a ce gina markazi irin wannan baya iyawa, tare da cewa watakila kuɗin da yake da shi ya linka na wanda ya gina wannan markazin, amma shi baya iya gina koda ɗan ƙaramin masallaci. Wannan alama ce ta munafiki ne, alama ce. Ban ce ko munafiki ba ne, ta ne alama ce. An gane ko? Yawwa, alama ce. Wannan alama ce da take nuna akwai munafurci, akwai ƙin gamsuwa da rashin gamsuwa da sakamakon can da Allah ta'ala ya ambata na a matsayinka na mai imani, to ka taimaki addini da dukiyarka. In ka yi hakan kuma Allah zai sakanka maka da sakamako linkin ba linkin. Bai gamsu da wannan ba, ko yana shakka akan wannan, wanda duk wannan munafurci ne. Allah ya ce nasullaha fa nasiyahu, sun manta Allah sai manta su. Wannan kinaya ce an rusukhihim fil kufr, ana nuna yadda suka girma cikin kafirci, wa ingimar su Fi kulli ma yub'iduhum an Allah ta'ala, da kuma yadda suka dulmiya a cikin dukkan abin da zai nesantar da su daga Allah. Su munafikai duk abin da zai kusantar da su zuwa ga Allah suna gudun sa. Abin da zai nesantar da su ga Allah, to shi zaka ga suna shiga. Su zama manufar kawo wannan, aka ce nasullaha fa nasiyahu. An-nisyan a nan an ambace shi, amma ana nufin lazimin sa, domin lazimin mantuwa shine barin abu. Ko in ka manta da sallah, ba za ka yi ta ba. In ka manta da azumi, ba za ka yi ba, dan baka tina ma, balantana me, balantana ka yi. To an ambaci mantuwa ana nufin lazimin mantuwar, wanda shine bari, at-tarku wal ihmal, domin haqiqatun nisyan mahalatun anillah ko mahalatun ala Allah. Haƙiƙanin mantuwa abu ne da ya koru ga Allah. Allah ya ce wa ma kana rabbuka nasiya, ubangijinka ba mai mantuwa ba ne ba. To wannan kaga ba za ka jingina wa Allah mantuwa ba. Sannan kuma me yasa su aka zarge su saboda sun yi mantuwa? Saboda mantuwar da ma'anar bari ne, sun bar addinin Allah. Domin inda mantuwa ce ta haƙiƙa, ai ba za a kama su da laifi ba. Idan mutum ya manta abu, mantuwa ta gaskiya, shi yasa bai yi ba, za a kama shi da laifi? Ba za a kama ba. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Ba a kama mutum da laifin abin da ya bisa mantuwa. To sunan me yasa Allah ya zarge su? Ana nufin mantuwa da take nufin bari, an fahimta? Ba wadda take nufin shagaltuwar zuciya daga abin da ya kamata mutum ya yi ba. Ana nufin sun bar addinin Allah, ba sa taimaka masa, su ma sai Allah ya bar su cikin batansu. Anan sai nuna ta'abiri da aka yi game da bari, sai aka kira shi da suna mantuwa. Ana yin ta'abirin bari a kira shi da suna mantuwa saboda mubalaga, domin shine ablagu wujuhi tarki, mafi kai makuran fuskokin barin abu shine a manta shi, shine mafi kai makura. Duk abin da ka manta da shi, to zaka bar shi. Sannan dan a nuna shine alwajhu alladhi yaqtarinu bihi nisyan, shine fuskar da mantuwa suke haɗewa da shi. Mantuwa tana lazumta bari. Ashe wanda ya bar abu koda ba da mantuwa ba ne, to ya haɗu da shi da wanda ya manta a wannan sifa ta bari. Ko kuma ya zama mubalaga ne fi annahu la yaqtaru ko la yaqturu dhalika bi bali, kai makura ne wajen nuna abun ko a cikin tunaninsa ma baya zuwa, ko irin ya dan tuna ko in dan yi ma Allah masallaci, ko in dan gina gidan marayu, irin wannan tunanin ma baya yi. Abinda ake so a nuna kenan, nasullaha, shi ya ma manta kwata kwata. Ko irin ya faɗo masa a rai, bari in yi ɗan masallacin nan ɗan ƙarami a gefen gidana, sahu ɗaya mutum biyar, bai ma wannan tunanin. Baya ma faɗo masa a zuciya bari in gina gidan marayu, baya faɗo masa a zuciya bari in gina gidan baki. Akwai wani ɗan uwa a garin Tawa, ya gina wani ƙaton gida, etaji ne kawai, ya ce wannan gidan na baki ne, idan baƙo ya zo ya sauka a nan. Shi yasa ma nake jin daɗin tiyatawa, saboda kana zuwa ga masauki da kilim da gado da gurin wanka da komai. Kawai yayi dan baki. An ɗauki ma'aikata suna yin hidima a cikin gidan. An ɗauki ma'aikata su suke kula da gidan wajen shara da gyara gidan da komai. Idan wata ya mutu, sai kwantarkin ya marko kuɗi sama da jika 200 ya cire ya biya na kilimkin da baƙi suke sha, kuma a kawo musu abinci, a kawo musu kari, a kawo musu abincin rana, a kawo musu abincin dare. Ta yanzu wannan ko kai aka ce ka rubuta sunan 'yan aljanna, da Allah ba za ka sa sunan shi ba? A baka takarda da biro a ce rubuta sunan 'yan aljanna, da Allah ba za ka sa sunan shi ba? To sai zama shi wannan ko tunanin ma bari yayi wani abu na taimakawa Allah ko taimakawa addinin Allah ko bayan Allah, baya ma wannan tunanin. Shi yasa aka yi ta'abirin abin da suka yi na barin taimakawa addini da mantuwa. Ay nasiyal munafiquna zikrallah wa taraku ta'at Allah wa khashiyatahu muraqabatahu. Munafikai sun manta ambaton Allah, sun manta da'a ga Allah, sun manta tsoron Allah da muraqabarsa. Fatarakahum subhanahu, sai Allah su ma ya bar su. Wa harramahum min hidayatihi wa rahmatihi wa fadlihi, ya haramta musu shiriyarsa da rahamarsa da falalarsa. Wa amhalahum wa takhalla anhum, yayi watsi da su. Wa yatrukuhum mukhalladina fi azabi jahannama fil akhirah, haka kuma in sun koma lahira zai bar su su zama ababen dawama a cikin wutar jahannama, Allah ya kare.
Ibn al-Qayyim ya ce taraku ta'at Allah wal iman bima ja'a bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sun bar da'a ga Allah, sun bar imani da game da abin da manzon Allah ya zo da shi. Fatarakahumullahu min rahmatihi, sai Allah ya bar su daga rahamarsa. Yace wa hadha la khilafa fi, wannan babu saɓani. Wala yajhaluhu man lahu aqallu ilmin bi ta'wil al-Qur'an. Yace duk wanda yake da dan ilimi ko da yaya na fassarar Alqur'ani zai fahimci mantuwa a nan tana nufin bari, ba mantuwa irin wanda aka sani ba. Qurtubi yake cewa qala Qatada fa nasiyahum ay min alkhairi, sai Allah ya manta su daga alkhairi. Fa amma min sharri, amma abin da ya shafi sharri, falam yansahum, Allah bai manta da su ba. A wajen alkhairi ne Allah ya manta da su. Alkhairai na Ubangiji irin na falala da rahama ba sa samu, amma duk wani abu da ya shafi musiba da sharri da bala'i, Allah bai manta da su ba. Shi yasa munafikai suke fuskantar matsaloli da bala'o'i iri-iri, ba sa cikin natsuwa, ba sa cikin kwanciyar hankali. Allah ta'ala ya ce wa qila al-yawma nansakum kama nasitum liqa'a yawmikum hadha wa ma'awakum an-nar wa ma lakum min nasirin. A ranar gobe kiyama za a ce musu a yau za mu bar ku kamar yadda kuka manta wannan yinin naku, kuka bar shi, kuka bar yin tanadi saboda shi. Wa ma'awakum an-nar, kuma makomarku ita ce wuta, wa ma lakum min nasirin, kuma ba ku da wasu mataimaka. Suratul Jasiya aya ta 34. Yace kuma wala takunu kallazina nasullaha fa ansahum anfusahum ulaika humul fasiqun. Ki kar ku kasance kamar wanda suka manta Allah, ma'ana suka bar addinin Allah, suka ki taimakawa. Fa ansahum anfusahum, sai Allah ya mantar da su kawukansu, abin da za su yi ma dan su ceci kansu, su tsamar da kansu daga azaba, sai Allah ya mantar da su daga wannan. Ulaika humul fasiqun, daka wa'incan su ne fasikai. Suratul Hashr aya ta 19 ya ce innal munafiqina humul fasiqun, lalle munafikai su ne fasikai. Wannan tazyil ne, abin da ake nufi da shi mubalaga wajen zargin su. A innal munafiqina humul kamiluna fil khuruj an ta'a, munafikai su ne suka kai makura ta cika wajen ficewa daga yi wa Allah da'a. Sun sabule daga duk wasu fada'il na imani, kamar yadda maciji yake sabulewa daga cikin sabarsa. Duk wata ɗabi'a mai kyau to ba sa tare da ita. Sai zama a ciki akwai izharun fi maqamil idmar, an kawo izhar, Allah bai ce innahum ba, sai ce innal munafiqin, ai an ambace su a baya, zai wadatu a ce innahum humul fasiqun, amma Allah ya ce innal munafiqina, aka ambaci sunan su na yanka, li ziyadati taqririhim fi dhihni li hadha al-hukm, dan a ƙara tabbatar da wannan hukunci nasu a cikin tunani, zama mutane tunaninsu ya riƙe wannan shine hukuncin munafikai. Walitakunu aljumlatu mustaqillatan hatta takuna kal mathal, domin kuma jumlan ta zama mai cin gashin kanta har ma ta zama kamar abin buga misali. In ka gana ma kana iya cewa innal munafiquna, innal munafiqina humul fasiqun a matsayin karin magana, sai zama kaman kayi karin magana, babu matsala akan wannan. Shi yasa aka kawo ta jumla mustaqilla, innal munafiqina humul fasiqun, lalle munafikai su ne wanda suke fasikai. Faɗin sa humul fasiqun siga ce ta qasr, ay humul kamiluna fil fisqi, wanda qasrun ne iddi'ai lil mubalagha in ji malaman balaga. Li'annahu lamma balaghu an-nihayata fil fusuq, lokacin da suka kai makura a wajen fasikanci, ju'ila ghayruhum kaman laysa bi fasiq, sai aka mayar da duk wanda ba munafiki ba to shi kamar ma ba fasiki ba ne, duk da akwai ma fasikan da ba munafikai ba. Ina fata fahimta, akwai fasikai wanda ba munafikai ba, shi ba munafiki ba ne amma fasiki ne. Me fasikanci? Al-khuruju an ta'atillah, fita daga yi wa Allah da'a, saba wa Allah shine fasikanci. To akwai wanda ba munafiki ba ne amma fasiki ne. To sai Allah ya ce innal munafiqina humul fasiqun, kamar ana nufin munafikai su kadai ne fasikai, babu wani. Me yasa aka yi haka? Dan a nuna kai makura wajen kasancewar su fasikai. Fa hasara al-fisqa fihim, sai ya takaita fasikancin daga kansu, li'anna fisqahum a'zamu min fisqi ghairihi, saboda fasikancin su yafi fasikancin kowane fasiki girma. Bi dalili anna azabahum ashaddu min azabi, dalilin da ya nuna haka saboda azabar su ta fi tsanani fiye da azabar wani su. Azabar su, Allah ya ce innal munafiqina fi darkil asfali minan nar, a wutar ma su ake sawa ƙasa kafin a sa kafirai, sai an fara sa su can ƙasa.
Allah ya jarabci muminai ne da su, suna rayuwa tsakankanin muminai saboda abubuwa na ibtila'i da jarrabawa da Allah yake wa masu imani. An jarabci muminai ne da kasancewar munafikai a cikinsu a yayin da suke rayuwa tare da su, amma duk da haka yin taka tsantsan da su shi ya fi tsanani fiye da taka tsantsan da kowanne maki. Ka yi taka tsantsan da munafikin da yake tare da kai ya fi tsanani, yin hakan ya fi tsanani fiye da yin taka tsantsan da duk wani maki. Don akwai wanda yake munafikinka ne amma baka sani ba. A ranka za ka yi tsammani ya fi kowa son ka, alhali kuma ya fi kowa ƙinka. Amma kafiri a zahiri yake maƙiyinka ne kai musulmi, amma munafiki zai zo maka da sifar ya fi kowa son ka, amma so yake yaudare ka. Shi yasa azabar su ta fi ta kowa. Allah kuma ya musu tanadin azaba mai tsanani, ya ce wa'ada Allahu al-munafiqina.
وعد الله المنافقين والمنافقات والكفار نار جهنم خالدين فيها هي حسبهم ولعنهم الله ولهم عذاب مقيم.
Yace wa'ada Allahu al-munafiqina wal munafiqati wal kuffara nar jahannama khalidina fiha hiya hasbuhum wa la'anahum Allah wa lahum adhabun muqim. Malam Gumi, Allah ya shigansa da rahama, ya ce wa'ada Allahu al-munafiqina wal munafiqati wal kuffara nar jahannam khalidina fiha. Allah yayi wa munafikai maza da mata da kuma kafirai tanadin wutar jahannama, alkawarin wutar jahannama, za su dawwama a cikinta. Hiya hasbuhum, kuma ita ta ishe su jaza'an wa iqaba, ta ishe su sakamako, ta ishe su azaba. Wala anahumullah, kuma Allah ya la'ance su, ai ab'adahum an rahmati, ya nesantar da su daga rahamarsa. Walahum azabun muqim, kuma suna da azaba wadda take dawwamammiya, suna da azaba wadda take dawwamammiya. A lokacin da Allah ya bayyana wato cewa munafikai maza da mata Allah subhanahu wataala ya yi watsi da su, ya manta da su, sai zama ai jazahum ala tarkihim at-tamassuka bi ta'atillah akkada hadha al-wa'id. Lokacin da Allah subhanahu wataala ya bayyana cewa ya manta munafikai, muka ce ma'anar mantuwar shine Allah zai bar su daga rahamarsa, zai bar su, baya samun su da rahamarsa, baya taimakon su da falalansa da rahamarsa. Ya zama ma'anan nasiyahum ɗin nan shine jazahum ala tarkihim at-tamassuka bi ta'atillah. Allah ya sakanka musu akan barin su da suka yi na yin ruku da yi wa Allah da'a, suka yi watsi, suka daina yi wa Allah da'a, suka daina yi wa Allah biyayya. Ya zama wannan azabtarwa ne a gare su. To sai Allah ya ƙarfafa wannan wa'idin da ya ce Allah ya manta da su, ya manta da su a cikin daga rahamarsa, ya manta da su, ya bar su a cikin azabarsa. To wannan azabtarwar da yake can a dunkule ne, kalmar nasiyahum ce ta kunshe ta. Kalmar nasiyahum ita ce ta ba da ma'anar Allah ya bar su daga rahamarsa. Da haka kalma ce dunkulalliya. To sai so a nan ya faɗaɗa wa'idin, ya nuna ma'anar barin da ya yi musu shi da ya musu tanadin azaba. Da kuma ya tashi ambaton azabar ga munafikai, to sai ya haɗa su da kafirai, ya ce wa'adallahu almunafiqina wal munafiqati wal kuffara nar jahannama khalidina fiha. Allah ya yi wa munafikai maza da mata, sai ka haɗa da kafirai. Allah ya musu alkawarin wutar jahannama wacce za su dawwama a cikinta, wanda wannan bayani ne game da munin makomarsu da kuma ambaton wani janibi daga cikin janibin, wato janibi na siffofinsu wanda suke abin zargi. Wanda jumla ce isti'nafiya, isti'nafin bayani ne, nashi'un an qawlihi innal munafiqina humul fasiqun, ko kuma ya zama mubayyina ce li jumlati nasiyahum, kamar da muka yi bayani. Ta zo ne dan ta yi bayanin me ake nufi da nasiyahum ɗin nan, domin al-khuludu fin nar wal la'n bayanun lil murad min nisyanillahi iyyahum. Cewa da aka yi za su dawwama a wuta, Allah ya la'ance su, wannan ana bayani ne game da me mantuwar Allah game da su. Me ake nufi da Allah ya manta da su? Shi ne zai dawamar da su a wuta, sannan zai tsine musu albarka. Ay wa'ada Allah ta'ala al-munafiqina wal munafiqatu, al-munafiqina wal munafiqati wal kuffara Almujahirina bi kufrihim nar jahannama khalidina fiha. Allah ya yi wa munafikai maza da mata da kafirai da suke bayyana kafircin su, Allah subhanahu wataala ya musu alƙawarin wutar jahannama da za su dawoma a ciki har abada. Da ya ce wa'ada Allahu almunafiqina wal munafiqati wal kuffar, an yi izhar fi muqabil idmar, saboda bai ce wa'adahumullahu ba, sai aka ce wa'ada Allahu almunafiqina wal munafiqati, aka sake maimaita sunan li taqrir al-mahkumi alaihi fi zihni as-sami', dan a tabbatar da wannan hukuncin da aka zartar a kansu a cikin zuciyar mai sauraro, hatta ya tamakkana ittisafuhum bil hukm, har ya samu tamakkuni na sifata su da wannan hukuncin, ya san cewa ga halayensu, ga hukuncinsu. Wa ziyadatu zikril kuffar, sai kuma aka zo da ƙarin ambatan kafirai ana lidalalati ala anna al munafiqina laysu bi ahwana halan min al mushrikin, dan a nuna karkai tsammanin munafikai halin su kasa yake da na mushrikai. Karkai tsammanin haka, karkai tsammanin munafiki bai kai mushriki hadari ba ko bai kai kafiri ba, bal ma munafiki har ya fi kafiri hadari. Kar kai tsammanin tunda an ce munafikai ne suna tare da musulmi, kenan dai suna da ɗan sassaucin azaba, azabar su ba irin ta kafirai bace. Sai aka ce a'a, gaba ɗayan su Allah ya yi musu tanadin wutar jahannama. Don haka shi kafirci akwai kufrun nifaq, akwai kafirci na munafurci, akwai kufurun wato ko kafirci na shirka. Shirka kafirci ce, munafurci ma i'tiqadi shi ma kafirci ne. Sannan aka yi ta'abiri da siga ta madi, aka ce wa'ada, dan a bayar da labarin cewa wannan wa'idin fa ya gabata, ba yau aka saba yi musu wannan alkawarin ba na azaba, an shayi musu shi a baya irin wannan alkawarin na azaba. Ayoyin da aka kai ta karantawa a baya an yi ta yi musu irin wannan alkawarin, amma me yasa aka faɗa a nan? Dan a tunatar, a kuma ƙara tabbatar da wannan azabar tana nan ba a fasa ba, dan a koro wa'idin a siga irin ta masu cinikayya, yadda mai ciniki zai ce bi'tu wa habtu, na bayar da kyauta, na sayar maka. In ya ce ya sayar, abin ya riga ya tabbata ko bai tabbata ba? Ya tabbata. To haka wannan azabar ta tabbata, babu fashi. Matakar sun mutu akan kafirci da munafurci, to wannan azabar tabbatacciya ce akan su. Sai aka jinkirta ambatan kafirai kafin a ambaci munafikai, sai da aka ambaci munafikai sannan aka ambaci kafirai daga baya. Wa'ada Allahu al-munafiqina wal munafiqati wal kuffara, da a izina a yi nuni zuwa ga cewa su munafikai duk da suna bayyana imani a zahiri, suna aikata ayyuka irin na musulunci a zahiri, amma sharrin su yafi na kafirai wanda suke bayyana kafirci, wanda suka fito suka nuna su kafirai ne. Musamman munafikai masu riƙe da wani addini a baya, irin addinin ƙarya ko kuma addinin da ya disa shi. Babu munafikin da ya fi haɗari kamar munafikin da yake da awar yana da wani addini, kamar munafikin da yake riƙe da addinin bid'a. Da haka munafiki Ahlus sunna ya fi sauƙi fiye da munafiki dan bid'a. Munafiki dan bid'a ya fi haɗari. Munafikin da yake riƙe da wani addini irin na bid'a da sauransu, shi ya fi haɗari. Shi yasa Yahudawa munafircinsu ya fi haɗari fiye da nawa? Fiye da na munafikai da suke cikin Madina. Munafircin Yahudawa, saboda su suna riƙe da addini, wani addinin da Allah ya shafe, to sai munafircin su ya fi haɗari fiye da munafircin su Abdullahi bin Ubay bin Salul. Duk kulle-kullen da ake yi a Madina da wane ne, duk munafikai, duk Yahudawa ne suke kulla shi. Mutanen Madina ba su samu salama ba sai da aka kori Yahudawa, sai da aka kori Yahudawa. Wannan shi yake nuna maka cewa munafurcin munafiki ya fi tsanani fiye da munafurcin, wato munafurcin wanda yake riƙe da addini, ke da'awar cewa yana riƙe da wani addini, ya fi tsanani fiye da wanda yake baya da'awar cewa yana riƙe da wani addini. Allah ya ce hiya hasbuhum, wannan wutar ta ishe su, wannan wutar ta jahannama ta ishe su. Wannan mubalaga ce fi izami azabiha, da a nuna girman azabarta, da kuma a nuna cewa ba wani abu da ya kai wannan azabar tsanani. Kar kai tsammanin azabar wutar jahannama akwai wata azaba da tafi ta tsanani, amma sai aka takaita musu akan wutar jahannama. A'a, ita wutar jahannama ɗin nan hasbuhum, ita ce azaba wadda take ta ishe su, wadda babu wata azabar da ta fita. Ay naru jahannama kafiyatun li iqabil munafiqina wal munafiqat.
Wutar jahannama ta ishi munafikai maza da mata da kafirai, saboda mutane ne da suka wulaƙanta addini, saboda fasikancewa da suka yi game da biyayya ga Allah, sai zama sakamakonsu shine wutar jahannama, ita ce azaba mafi tsanani. Sannan Allah ta'ala ya ce wa la'anahum wa adda lahum ko wa la'anahum wa lahum azabun muqim. Kuma Allah ya la'ance su, ya tsine musu albarka. Aka ambaci sunan Allah a zahiri, aka ce wa la'anahumullah, da a nuna cewa kushin mai tsanani ne, wanda ya ce la in lam yantahi almunafiquna wal ladina fi qulubihim marad wal murjifuna fil Madinati lanughriyannaka bihim thumma la yujawirunaka fiha illa qalila mal'unin. Yace tsinannu ne. Wani guri ya ce inna Allaha la'ana al-kafirina wa adda lahum sa'ira khalidina fiha abada la yajiduna waliyan wala nasira. Su ma wato kafirai Allah ya ce ya tsine musu, yadda ya tsine wa munafikai ya ce mal'unin, haka kuma su ma kafirai Allah ya ce inna wato la'anahumullah, inna Allah la'ana al-kafirin. Sai Allah ya dunkule su a nan, da munafikai maza da mata da kafirai dukkaninsu, bayan Allah ya musu tanadin azabar wutar jahannama, kuma wa la'anahum, ya tsine musu albarka, wa adda lahum azabul muqim, kuma ya yi musu tanadin azaba zaunanniya, ma'ana azaba wadda take dawwamammiya, wadda ba ta yankewa, azaba dawwamammiya. Ibn Taymiyya ya ce wannan isharatun ila ma huwa lazimun lahum fid dunya wal akhirah. Na ana ishara ne zuwa ga abin da yake lazimi ya wajaba akan su a duniya da lahira. Ana nuna azabar za a yi musu ta duniya, za a yi musu ta lahira. Min al'alamin nafsiyya. Wannan magana da zan karanta tana da muhimmanci, ita ce maganar mu ta ƙarshe. A cikin Iqtida'u Siratul Mustaqim, Ibn Taymiyya ya ce wa lahum azabun muqim isharatun ila ma huwa lazimun lahum fid dunya wal akhirah. Nan ishara ce Allah yake yi game da wani game da abin da ya lazumce su na azaba a duniya da lahira. Min al'alamin nafsiyya, na raɗaɗin zuci, ghamman wa huzna, Allah zai ta sa su cikin damuwa da baƙin ciki, wa qaswatan wa zulmata qalbin, da kuma bushewar zuciya da duhun zuciya, wa jahalan, da jahilci. Duk wannan azaba ce a duniya, jahilci azaba ne. Fa inna lil kufri wal ma'asi min al alam al ajila ad da'ima ma Allahu bihi alim. Ibn Taymiyyah ya ce kafirci da munafirci da ayyukan sako yana da wasu abubuwa na raɗaɗi da cutarwa da azaba da ake gaggautowa mutum ita tun a duniya, wanda suke dawwamammiya, wanda Allah kaɗai ya san su. Yace wa lihaza tajidu ghaliba haula'i la yutayyibuna aishahum illa bima yuzilu al-aqla. Nan ne nake so yanzu. Yace shi yasa kake ganin ire-iren waɗannan munafikai da kafirai ba sa samar wa zuciyansu daɗi, su daɗaɗa wa kansu rai, su ji daɗin ransu, sai idan sun gusar da hankalinsu. Idan sun yi me kenan? Idan sun sha giya. Ku ce idan sun sha giya, ko kuna tsoron kiran giya ne? Sai idan sun sha giya ko kayan maye, hankalinsu ya kushe, lokacin ne suke jin daɗi. Shi sa munafiki ba za ka raba su da shaye-shayen kayan maye ba, munafikai, saboda sai hankalinsu ya gushe suke ɗan jin daɗin duniyar. Haka shi ma kafiri sai ya sha ya yi tatil, ya ji kamar yana tafiya akan gajimare, a lokacin ne kaɗai yake ɗan jin daɗin duniyar. Idan giyar ta sake shi, sai ji duniyar ba daɗi, ya shiga cikin halin kunci. Sai sun gusar da hankalinsu sannan suke ɗan jin daɗi. Sannan ce wa yulhil abin nan wa ma yulhi alqulub, ko kuma su yi amfani da abin da yake shigaltar da zuciya, min tanawuli muskirin, kamar shan kayan maye, aw ru'yati mulhin, ko kallon wasanni da tsalle-tsalle, a zo ana gasar fitsari, wai gasar fitsari, ko a zo bakin teku a tuɓe ana tsirara ana tsalle-tsalle. Sai da waɗannan abubuwan da suke shigaltar da zuciya ne suke ɗan jin daɗin duniyar. Aw sama'i mutrabin, ko kuma sauraron kiɗa da waƙa. Ina fatan fahimta. Shi yasa kiɗa da waƙa suke busar da zuciya, su tabbatar da munafurci a cikinta. Munafikai da kafirai ba sa jin daɗin duniyar nan in ba sun ji kiɗa da waƙa ba. Ƙur'ani baya musu daɗi, baya musu daɗi. Ba sa jin daɗi a duniyar nan su ɗan ji salama, su ɗan ji sarari, sai sun je an yi ta wasa, tsalle-tsalle, kokowa, ƙwallo, balo, ana ihu, ko a je a sha kayan maye hankali ya gushe, ko kuma a riƙa sauraron kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe. A lokacin kaɗai zuciyar za ta ɗan ji daɗi-daɗi. Amma mumini fa, mumini baya buƙatar wa'in abubuwa. Shi yana cikin halawatal iman, yana cikin ɗanɗanon imani, baya buƙatar sai ya saurari kiɗa, Baya da buƙatar sai ya saurari, sai ya kalli wasanni, tsalle-tsalle, ya kalli film, ya kalli série, ya kalli wane ne. Baya buƙatar sai ya sha kayan maye hankalinsa ya gushe sannan ya ji daɗi. Bai buƙatar wannan. Ɗanɗanon imanin da yake zuciyarsa ya ishe shi, karatun Alƙur'ani ya ishe shi, na filfili sun ishe shi, sunnar Manzon Allah ta ishe shi. Ibn al-Qayyim ya faɗi wannan a cikin Iqtida'u Siratal Mustaqim a juz'in farko, shafi na 10. Idan mun zo darasi mai zuwa, za mu tashi aya ta gaba. Da fatan abin da muka faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya fi mana. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك. وصلي اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.